Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin sabon shirin naku mai farin jini mai taken Gauraya. Shirin Gauraya shiri ne da aka tsara shi domin kawo muku masana masu nazarin fina-finai da waƙoƙi domin su baje kolinsu akan tsefe zare da abawa akan jarumin da ya fi burge su ko kuma saɓanin hakan, ba tare da cin zarafi ko kuma aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abun dogaro domin samun gyara a cikin sana'ar fim da waƙoƙi. Jama'a, ku biyo mu. A cikin shirin namu na yau za a fafata ne akan fitaccen jarumi Sadiq Sani Sadiq, wanda ya shura ya samu shekaru ba da yawa ba a cikin masana'antar shirya fina-finai, wanda da daga matsayin producer ya dawo fitaccen jarumi wanda ya samu kambu da lambar girma kala daban-daban. Jama'a, ku
Sadiq Sani Sadiq an haife shi ne ranar 2 ga watan Fabrairu 1983. Makarantun da ya je su ne kamar haka: LGE Gangare Jos, Government Secondary School Gangare Jos, sai kuma ya karanta Center for Continuous Education a University of Jos. Fina-finan da yi su ne kamar haka: Makaruhi, Haraba, Halwa, Maryam Hiyana. Kuma ya samu award akan Best Actor Tozali Award a shekara ta 2014, sai kuma Best Actor Kannywood MTN a shekara ta 2015, sai Best Actor Kannywood Award a shekara ta 2016, sai kuma Best of Nollywood Best Actor a shekara ta 2015, sai kuma Best of Nollywood Best Actor a shekara ta 2016. Abubuwan da ya fi sha'awa su ne yin wasan ƙwallon ƙafa, tafiye-tafiye da kuma rawa. Yana da aure da ɗa ɗaya, kuma yana jin yarurruka guda biyu, wato Hausa da Turanci.
Madalla. A yau muna tare da ainihin wato Malam Kabiru Yusuf Anka, wanda manazarci ne na wato harkokin fina-finai da kuma sa ido da kallon kwakwaf na fina-finai. Anka, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
A ɓangare na biyu akwai ainihin wato Hajiya Zulfa'ad Abubakar Rano, wanda kwararriyar 'yar aikin jarida ce kuma da nazarin fina-finai. Hajiya, muna miki barka da zuwa.
Ina godiya.
Jama'a masu kallon mu na gida da masu kallon mu na cikin ɗakin ɗaukan shiri, waɗannan su ne mutanen da za su fafata akan kare batutuwansu. A Anka, Rano, kowannen ku yana da minti 5 wanda zai kafa hujjarsa ba tare da katsalandan daga wurin abokin hamayyarsa ba. Kun shirya? Wa zai fara ko in jefa kwandala?
To a shirye ake.
To ni ma dai a shirye nake.
Za ki fara ne ko in fara?
To ne ka ga yafi.
Eh?
Dan na fara ne to.
A yankin tsorata sai in fara.
Farawa ai babu zancen tsoro.
To, ana dai magana ne akan Sadiq Sani Sadiq, wannan ƙwararren jarumin kuma cikakken jarumi da ya cika. Wato idan ana maganar Hausa fim ko fina-finan Hausa a kwaikwaya, tunda shi yana fitowa ne a matsayin jarumi mai kwaikwayon duk wani fita a fina-finai, to za a iya cewa Sadiq Sani Sadiq yana cikin ko kuma na farko a cikin jaruman fina-finai. In bai zama na ɗaya ba, to da wuya ya tsallake na biyu. Saboda Sadiq Sani Sadiq duk irin matakin da ka bashi a fim ko wata rawa, wato role ya taka, yana hawa kanta ɗaraf ba tare da wani abu ba. Kuma cikin wani abun mamaki shine rawa a fim akwai normal wadda kowa zai iya fitowa, akwai kuma comedy, wato ya fito a ban dariya ko kuma a canza wani character, mutum kaga ya canza character. Duk wayannan abubuwan Sadiq Sani Sadiq ya tattara su, ya zama shakundum a harkar jarumai a fina-finai. Idan kika duba misali, sai a ɗauka a ce kamar yau ya fito a ɗan shaye-shaye ko kuma wani ɗan daba. Ki kalli fina-finan da ya fito, misali in kika duba Bayan Duhu, yanda wani ma muna kallon da shi cewa yi kai wannan anya bai taɓa yin daba ba. Sai na ji wani da ke irin gidan kallon nan ne, sai wani na ji yana ba da labarin ba mamaki ya taɓa yin daba, yi sa ake ce mai ko ake gaya mai wani suna haka. Banda wannan, ko a akwai wani fim da zaki ga ana talla, Kasko, yanda kika san me haka ya fito a inda harkar daba ce, za a ce wani cikakken ɗan daba da aka taɓa yi. Sannan in normal zai fito miki, za ki ga Sadiq Sani Sadiq ya fita normal yanda ya kamata. Haka in mai kuɗi ya fito, haka nan ka ce canza yanayi, kamar misali ka bashi ya canza wata character, ko ya in'ina, ko ya zo yana magana da sauri, ko kuma wani abu da ya shafi wani ya fito a wani nakasashe cripple, Sadiq Sani Sadiq za ki ga ya hau yanda ya kamata. Sannan misali yakan iya ƙirƙiro wani sara a cikin fina-finai wanda za ki ga mutanen gari suna yi ko suna kwaikwaya, saboda ya kwaikwayi yanda abin yake daidai wa daida. Misali za ki ga kamar a wani fim wai ita Muguwar Mace, ya fito yana wani irin magana haka, za ki ɗauka haka maganarsa take kuma haka yake, har mutane suna kwaikwaya ce wani ainihin watan ana irin tsokanar shi da haka. Sannan in kika duba a baya ko kuma muka kalli fina-finansa na baya, Sadiq Sani Sadiq akwai jarumai da yawa a Hausa fim wanda kafin ka zo ka keta cikinsu zai wahala, amma ya zo da irin tsarinsa daban kuma ya keta, ya zama yana ɗaya daga cikin jaruman da za a sa shi. Shi yasa na gaya miki tun a farko, in ba a sa shi na ɗaya ba to ba zai tsallake na biyu ba. Tunda ya fito akan a fim ɗinsa Ɗan Marayan Zaki, kalli irin rawar da ya taka. Sannan a fina-finansa irin su Hanyar Kano da wasu saura kamar Ali Ya Ga Ali, yadda ya fito a can Ɗan Marayan Zaki ya fito a wani character daban, ya fito a Ali Ya Ga Ali misali a wani tsari daban, sai ki ɗauka ai haka yake, ga tsoro ga menene, duk wani abu da ya kamata ya tattara ya fito da shi, ya ba da shi a cikin fim ɗinsa, a wannan fim ɗin. Sannan kika duba, ki ɗauke shi a can misali ya fito a ɗan shaye-shaye, an yi zaton ɗan shaye-shaye ne, nan kuma ya fito a kwarto da irin tsoron nan da menene da kwarto yake, ya ba da abin da ake so. Don haka Sadiq Sani Sadiq jarumi ne wanda ba shi da tamka a harkar fina-finan Hausa ko irin tsarin.
Masu kallon mu na ɗakin shirye-shirye, kun je yadda wato Kabiru Yusuf Anka ya kafa hujjojin shi akan ƙwarewar Sadiq Sani Sadiq. A yanzu za mu karkata akalanmu wurin Hajiya Rano domin mu ji me za ta tofa albarkacin bakinta akan rashin ƙwarewar Sadiq Sani Sadiq a harkokin fina-finai. Bismillah.
To masu kallon mu. To dai na farko na je na cewa wai jarumi. Gaskiya ban san Sadiq Sani Sadiq a matsayin jarumi ba. Kawai dai na san shi a matsayin matashin ɗan wasan Hausa kenan, saboda duka duka ma yaushe ma ya shigo wasan Hausa. Dan ni sai kwanan nan ne ma na fara ganin sa dai haka dai na fara ma gane shi. Na farko na ji yana maganar wai yana an sa shi a wannan role ɗin ya fito, an sa shi a wancan role ɗin ya fito. To ai dai ku duk ko da yaushe mutum ɗaya ne. Role ɗinsa baya canza, muryarsa iri ɗaya ce, Maganarsa iri ɗaya ce, takunsa iri ɗaya ne, komai na hatta shiga sama iri ɗaya yake ne. In jarumi ya cika jarumi, za ka ga salon maganarsa a wannan fim ɗin daban, wancan fim ɗin daban. Amma shi Sadiq Sani Sadiq fa abu ɗaya ne. Ko kana bacci ka ji muryar nan, ka ji wani abu dai takensa ko ne, za ka san shi ne. To ina jarumta ana? Babu jarumta kwata-kwata a ciki. Sannan da kake maganar ya fito a Ɗan Marayan Zaki da ya ringa yin wani irin overacting, wa ya sa shi? Ko darakta ne ya sa shi yin haka? Ya ringa nuna irin ba ya shi. To wani jarumi ne zai yi wannan? Ai ko kana so ka zama jarum, ban sani ba dai ko so yake zama jarumin, amma dai ni dai a guri na bai zama ba. Haka kuma a wurin a fim ɗin Hanyar Kano, wannan shigar da ya yi da yadda yake magana, gaskiya abun bai ba, babu ma tsari kwata-kwata. Kuma ya fito kuma a wani fim again yana ko in ina ne. To duk fim ɗin da za a fito da wani jarumi zai yi in ina, sai ka ga wai an sa Sadiq Sani Sadiq. Ina jarumta ana? Kuma magana dai iri ɗaya ce. Ni matsala ta komai nasa iri ɗaya ne, ba bambanci. In jarumi ya kai jarumi, ya kamata nan aka gan shi a gan shi ta wata fuskar, can aka gan shi a gan shi wata fuskar, amma ba mutum yake abu ɗaya ba. Ga overacting, maganarsa sam ɗin maganarsa ma ni ba ta yi mun ba, slogan ɗin maganarsa ba ta yi mun ba, bai yi ba, bai kai jarumi ba gaskiya da sauransa. Kuma yaushe ma ya fara fim ɗin ne? Kwana-kwanan nan ne fa, jiya jiya da fara fim ɗinka kuma ka zo ka ce wai kai ka zama jarumi, ta ina? Ai na ji ana cewa wai daɗewa abota yana kawo yanci, har yau fa bai yantu ba, tun da bai daɗe ɗin ba, yana nan dai. Wanda nake ga ko ni ce na shiga, ai zan ma fi shi zama jaruma kan ka ce kwabo.
Masu kallonmu na gida da masu kallonmu na cikin ɗakin ɗaukan shiri, kun ji yadda fafatawa ta yi zafi, kun ji yadda Anka yake ƙoƙarin kare martabar batunsa, kuma kun ji yadda Hajiya Rano ita ma take ƙoƙarin kare martabar batunta. Amma domin neman maslaha, bari mu koma domin mu kalli kaɗan daga cikin fina-finan da ainihin wato Sadiq Sani Sadiq ya yi, wala Allah ko za a samu maslaha tsakanin Anka da Rano wurin canjin ra'ayi. Jama'a, ku biyo mu. Jama'a, barkanmu da jinkirin shirin kallon Gauraya. Malam da malama, kun kalli kaɗan daga cikin fina-finai da wato Sadiq Sani Sadiq ya taka rawa. Ban sani ba a daidai wannan lokaci, Anka, ko za ka ɗan sauya ra'ayinka, ko in ce ka sassauta ra'ayinka akan yabo da kake wa Sadiq Sani Sadiq, ka ɗan soke shi dangane da abin da ka gani?
Ai wannan maganin da na yi ƙara mun ƙwarin gwiwa yayi. Ina nan akan bakana, sai ma abin da ya gaba.
Ban sani ba malama, kin kalli kaɗan daga cikin wato fina-finan da Sadiq Sani Sadiq yi. Kin soke shi iya suka, kin ba da ƙalubale dangane da yadda yake taka rawa a cikin fina-finai. Ban sani ba ko za ki ɗan sauya ra'ayi ki koma mai yabo.
Ra'ayina yana nan yadda yake. Yanzu ma ne da na ƙara kalla na ƙara ma fita kawai gaba ɗaya da lamarin nasa.
To, tunda abun haka yake, masu kallon mu na gida da masu kallon mu na cikin ɗakin ɗaukar shiri, yanzu za mu koma domin mu kalli wata daga cikin waƙa da Sadiq Sani Sadiq ya yi. Don haka ku biyo da jimirin kallon shirin Gauraya, inda ake ta fafatawa tsakanin wato Anka da kuma Rano, inda kuna da minti 5 kuku biyu wanda za ku raba, wanda kowa zai yi ƙoƙarin ya yi ɗauraya akan hujjar da ya bayar, domin wataƙila a wannan lokaci a samu ɗaya ya rinjaye ɗaya. Wannan ɓangaren kuma akwai katsalandan, idan kana faɗa za ta iya shigowa ta bayani, idan tana faɗa kai ma za ka iya shigowa ta yi bayani. Kun shirya?
A shirye muke.
A shirye muke sosai.
Ai ina ji ita tuntuni ma ta haƙura da ba wani maganar katsalandan a ciki.
A'a, ni fa ina nan akan bakana har yanzu a yadda take.
Domin abin da take fafaɗa ne ai kamar kawai ta yi ƙarin bayani ne na karakta ɗin Sadiq Sani Sadiq, irin gudunmawarsa da jarumtar da yake yi.
Ina fa gudunmawa, wace gudunmawa yake bayarwa? A ina yake ba da gudunmawa?
A kin ce mutumin nan yaushe ya fara, wato bai fara da wuri ba, da wuri ba, amma ki ɗauki yaushe ya fara, amma ki je ki kalli cewa manyan abinan jaruman Hausa ya keto cikinsa ya yi ɗare-ɗare.
Yaushe ya fara? Ai to bai ma iya ba balle har ya zama jarumin.
Kin ga ai magana da iyawa kuma.
Kawai Allah ne ba shi wannan ikon. Babu iyawa.
Ai ba za ka samu iya abin nan ba sai ka iya.
A'a, babu iyawa saboda ta ina ya iya, me ya iya?
A yanzu ni in shiga mana, ban iya ba, gashi in shiga wajen.
A'a, to ai abu ne mai sauƙi.
Amma yanzu in dai za ki kira jarumi ɗaya To na biyun ko insha Allah Za ta iya yiwa ma in aka fita wani wajen ma shine na farko.
Gaskiya kai. Ba zai taba zama na farko ba, taba ganin sama a na farko ba. Kawai Sadiq Sani Sadiq yana can kololuwar baya a cikin jarumai.
Ƙololuwar baya. Ba waye ya kai shi irin wayannan role
To wai me Sadiq Sani Sadiq ɗin nan ne iya? Me yake yi?
Ki ga mun jarumi ɗaya, Jarumi ɗaya wanda zai wanda Banda normal role zai yi wani character ta daban.
Dan ko a wayannan abubuwan da na gani duk ba ga komai ba. Sai ma ƙarin rashin gwanewarsa da na gani a ciki. Shi ɗin ne dai ake nuna, ba wani canji.
Shi zai fito a ɗan daba, misali kin ga a bayan duhu yanzu ya fito a ɗan daba, ba wani character ko jarumi da zai kwatankwacin.
Ai yadda ya fito a ɗan daba a wannan fim ɗin, da ka gan shi ka san kawai kamar dole yake yi, bai iya ba, bai yi ma kama da ɗan daban ba.
Amma a bayanin ki ya ba da abin da ake buƙata.
Bai yi ba.
Tunda hakika kira shi ɗan daba, da sai ki ba shi wani suna.
Kwata-kwata bai yi ba. Abin da director ya sa shi zama shi fito a ɗan daba, amma kuma role ɗin ma bai cancance shi ba.
Ya mutanen gari kuma suke cewa ba wani wanda ya fito a Da yawa wanda kallo mutanen Ga wani fim kuma da ake talla Kasko, shi ma kin ga ba wani wanda zai irin wannan role ɗin.
Ban ji wanda ya ce ya yi kyau a wannan role ɗin da aka ba shi ba. Gaskiya ban ji ba. To ai a wannan Kaskon ma ni ba ma zan iya ƙara kallon wannan fim ba, saboda gaba ɗaya Sadiq Sani Sadiq fitowa ya a wani kamar wanda ya fara yin fim yanzu yanzu nan.
Haka canza mutum. Ki je ki duba Hanyar Kano ma.
To Hanyar Kano.
Ya fito a Kwandasta ya yi fitin kamar kwandasta irin
To duk kwandasta, ni ba a matsayin ma Bahaushe dai yake yin kwandasta ba, amma shi ya fito yana wani irin magana, wani accent ɗinsa ma wani irin dai maganganu gashi nan.
Ba kowa bane zai iya, wani sai ya fito Masha Allah.
Waye wannan?
Wannan ne ya nuna cewa ya yi gogayya, ya yi gogayya da abin da ya shafi kudu da arewa, shi yasa zaki ga maganarsa ta canza ga yanayin da ya yi.
Ai rashin ai yana nuna Ai to duk da tana canza, amma kuma tana nuna cewar fa bai fa iya ba, bai gwanance a wannan abun ba. A'a.
Iyawa ce ma hakika.
Ai kamata a ce daga farko har ƙarshe.
Yanzu ina ban faɗi sunan shi ba, kawai na ce Hanyar Kano, sai kika kawo Sadiq Sani Sadiq nake nufi, wato iyawa ce ta jawo ki kika yi tunani shi ne.
Ai saboda na kalla na ga me yayi.
Da haka duk hujjojin ki ƙara ƙarfafa min gwiwa.
A'a, gaskiya ban ga ƙarin ƙarfafa gwiwa a nan.
Kuma ba wani jarumi da zai fito a ban dariya, jarumi matashi da yake fito a ban dariya.
To duk a cikin overacting din nasa ne yake sa ka yin dariya ko me?
A ina Overacting? Zai bada zai bada abin da ake buƙata.
Overacting yake gaba ɗaya fina-finansa overacting yake yi.
Ba overacting.
Baya bayar da komai.
Shi yasa yanzu zaki ɗauke shi ki sa shi a gurare da dama, zaki sa shi a comedian, zaki sa shi a normal, sannan zaki iya canza mai role da kuma ya hau.
Ai idan aka saka shi a comedian, wannan fim ɗin ma gaba ɗaya ya tashi daga aiki saboda ya ɓata musu fim ma.
Yanzu yanda kika gan shi a Muguwar Mace daban da yanda kika gan shi a Hanyar Kano, da yanda kika gan shi a Ɗan Maraya, da yanda kika gan shi a Bayan Ina abu ɗaya.
Duk abu ɗaya yake yi a duka wannan fina-finan.
Kowanne daban-daban an canza mai character.
Kai kaga haka, amma duk wanda ya gani ya san menene fim, da ya gani ya san kawai abu ɗaya yake yi, kawai repetition yake yi kawai.
Kamar ya abu ɗaya. A can yana ɗan daba, a nan ya fito a kwandasta, a can kuma ya fito a direba, can ya fito a wani talaka mai wahala, bawa.
Characters ɗin ba personality sa bai nuna ba. Ai ba shi da wannan personality, ba charisma, ba composure, ba komai a tattare da shi.
Duk gashi, Abubuwan da ya nuna kenan a fim ɗin, abin da ya nuna ya fito a wancan character kenan. Na haka hujjojin da kika ba da kamar kin ƙara ƙarfafa gwiwa cewa Sadiq Sani Sadiq jarumi ne na gaske.
A malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ban sani ba.
Eh, sunana Muhammad Suhaib.
Ko kana kallon fina-finan Hausa kuwa?
Eh, ina kallo sosai gaskiya.
Akwai wani jarumi da yake fitowa cikin fina-finan Hausa da nake so na tambaya ko ka san shi, mai suna Sadiq Sani Sadiq.
Eh, gaskiya na san Sadiq Sani Sadiq sosai.
Yana burge ka cikin fina-finai?
A, yana burge ni sosai sosai.
Yanzu misali na tambaye ka ka gaya min sunayen fina-finan da Sadiq Sani Sadiq ya fito, wani zaka iya gaya min?
Eh, akwai irin su Ɗan Marayan Zaki, su Mati da Lado. Gaskiya na san fina-finan.
To shikenan, tunda Allah ya sa Sadiq Sani Sadiq na burge ka, wani irin character ne yake burge ka akai?
Eh to, gaskiya yanayin karaktan sa, yanayin yanda yake acting haka, gaskiya yana burge ni sosai sosai.
To yanzu za ka yi min acting ɗin Sadiq Sani Sadiq domin mutane su gani.
Eh, kaman a Mati da Lado za ka ji yana "Haba Lado", nan ma gaskiya yana burge ni.
Wato irin yadda yake in kenan.
Gaskiya sosai.
To yanzu misali in ce ka bashi maki a cikin kashi 100, kashi nawa za ka bashi?
Eh, gaskiya zan bashi 100% na maki, dan gaskiya yana burge ni sosai.
100%?
Eh, gaskiya 100% sosai.
Babu wata illa da yake da shi a cikin fina-finai?
Gaskiya bana gani gaskiya, dan yana burge ni gaskiya sosai sosai.
Amma kamar masu iya magana sun ce nobody is perfect.
Gaskiya haka ne wannan.
Eh, an ce ba mutum bai zama lalle ya iya komai da komai ba, mamaki ba shi da wani na ƙasa a wani wuri.
Gaskiya ba wani ƙasa nake gani, gaskiya yana burge ni.
To na gode.
Yawa, na gode sosai.
Yawwa. Ina gajiya 'yan mata?
Ba gajiya.
Ban sani ba ko za mu iya sanin sunanki.
Sunana Fatima.
Da zan miki tambaya ne akan fina-finan Hausa. Ko kina kallon fina-finan Hausa?
Ina kallo sosai da sosai.
Akwai wani fitaccen jarumi da ya fice a duniyar Kannywood mai suna Sadiq Sani Sadiq. Kin san shi kuwa?
Na san shi.
Yana burge ki cikin fina-finai?
Yana burge ni sosai da sosai.
Kamar wani irin karakta yake hawa a cikin fina-finai?
To gashi nan dai suna da yawa ne, amma dai kam yana burge ni yanda ya kamata.
Eh, ba za ki iya gaya mana karakter da yake hawa ba, yanda salon da yake fitowa cikin fina-finai?
Yana yin in'ina, yana yin wani lokacin ya kwalkwal, abin da yana nishaɗantar da ni.
To yanzu misali a ce tun da Sadiq Sani Sadiq fitaccen jarumi ne, a ce kuma ya ganki ya ce yana son ki, so ki aure ki, ya za a yi?
Ni ma ina son shi.
Za ki auren shi kenan? To shi kenan, yanzu idan na ce ki bashi maki cikin kashi 100, maki kaso nawa za ki bashi?
Zan ba shi 90 kamar 5.
Kamar kaso 95?
95.
To madalla, mun gode.
Na gode ni ma.
Yawwa. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Abokina.
Na gaja.
A ina gajiya?
Lafiya kula, alhamdulillah.
Ban sani ba ko zan iya sanin sunanka.
Sunana Adamu Kyari.
Adamu Kyari, ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa.
Ah, sosai ma, it's one of my favorite film television.
Allah sarki. To akwai wani fitaccen jarumin fina-finai da nake so na tambaye ka ko ka san shi. Mai suna Sadiq Sani Sadiq.
Allah sa na san. Ah, it's my personal friend ma ai. Sadiq Sani Sadiq ba? Ai ina kallon fina-finan sosai kuwa.
Ban sani ba yana burge ka cikin irin fina-finan da yake fitowa?
Haba, sosai sosai sosai. Ai shi yasa nake son sa, nake kaunan sa.
Kamar da wani irin abu ya fi burge ka?
Ka san kowane role da aka bashi, he can perform very well.
Kamar wani irin role kenan?
Yawwa, kama in zaka iya tuna akwai kaman Lado da Mati, yanda ya juya arsansa zuwa all these things, ka gane?
Me za ka iya kwatanta min irin karakter da ya hau a cikin fim ɗin Lado da Mati?
Zan yi san amanka ba zan iya yi yanda yake ba. Ka san actor actor ne.
Eh, ai wai yadda kai kake muke so.
Ah, no, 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 ba zan iya ba kan gaskiya.
To ban sani ba, in an ce ka bashi maki cikin kashi 100, kaso nawa za ka bashi?
A ƙoƙarin da yake da zan iya bashi 90% is alright for him. Like,
Idan aka ce yanzu gashi Sadiq Sani Sadiq ya zai ba da waje wata takardar gayyata guda ɗaya, kuma ya ce kai yake so ya gayyata domin ku je ku zauna ku shakata ku tattauna da shi, ya za ka ji a rayuwarka?
But I will be very happy. Ko da shike ai tun farkon da na gaya maka, ai is my personal friend. Yawwa, so I'll be happy for that.
To Malam Kyari, yanzu zaka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa zaka bashi?
Already na gaya maka 90.
To madalla, mun gode Kyari.
Yeah, you are welcome. Yeah, na gode.
To masu kallon mu, fatan kuna biye da mu yanda kuka ga yanda muke tattauna da ainihin wato masoya masu kallon fina-finan Hausa. Kuma kun ji yadda kowa ya faɗi ra'ayin shi dangane da ƙwarewar wannan jarumi namu Sadiq Sani Sadiq. Kuma kun ji yadda wasu suka yabe shi, kuma wasu suka kushe shi, wasu kuma har suka kwatanta irin wato karakta ko salo da yake yi a cikin fina-finai. Sunana TY Shaban daga shirin Gauraya. Yanzu zan koma cikin ɗakin ɗaukar shiri domin in ɗora daga gun da na tsaya. Masu kallo, ku biyo ni. Jama'a masu kallon mu na gida da masu kallon mu na cikin ɗakin ɗaukan shirin, fatan kuna bibiyar mu daki-daki yadda ake fafatawa tsakanin malam da malama. A yanzu zan koma wurin ku 'yan kallo na ba ku dama tambaya ko tsokaci dangane da hujja ko kuma bayanai da masu fafatawa suka yi. Kun shirya? To, bismillah kai.
Tambaya ta da zan yi wa Anka ita ce akan ka zo kana ta kare shi, wato ainihin Sadiq Sani Sadiq, kana cewa yana kaza, yana kaza, yana kaza. Ni kuma ban ga wani abin burgewa a ciki ba, saboda dukkanin character role ɗin da ake bashi iri ɗaya ne. Misali kamar fim ɗin Mati da Lado, an bashi fim ɗin In'ina. To duk wani fim da ya zama na za a bashi wani role na In'ina, za ka ga dai the same thing abu yake yi, ba wani canji. Kuma ni ina ganin abun ba wani wannan ba ne. Me za ka ce game da?
To Malam Musa, ai kamar ka ƙara yabansa ne ma, tunda ba kowane karakta ba ne, kowane jarumi ba ne zai iya yin wannan i'ina ɗin. Tunda har ka san ma yana yi, to kaga kenan ya cancanci yaban da nake masa a wannan yaban nawa. Wannan shine amsarka.
Saura kai.
Sunana Ali Ali Mai Dala. Magana ta gaskiya dai, abin da zan ce dangane da wannan shahararren jarumi da kuke ta magana a kai shine, ni dai jarumi ne wanda yake burge ni kuma yake wato ainihin ƙayatar da ni. Dan bana jin cewa a kaf cikin jaruman Hausa Film Kannywood akwai wani jarumi wanda nake ganin cewar yana taka rawa Da ta dace irin nasa. Abin kuma da zan tambaya a kai shine, Sadiq Sani Sadiq yana zuwa da character kala daban-daban wadda ta sha bamban da irin wadda za ka gan shi da ita a wani ɓangaren na wani fim ɗin. Shin to shi ne yake zuwa da ita, ko kuwa dai script ne yake zuwa mai da ita, ko kuwa daraktan da yake directing ɗin shi shi ne yake zuwa mai da wannan character? Wannan shine tambayar da nake miki, malama.
To, wani sa'in dai watakila daraktan ne ya bashi, amma kuma saboda ko iya yinsa da overacting irin nasa shi yasa yake zuwa da wannan. Amma wani abun ba ma darakta ne yake sa shi ba, shi yake sa kansa, wanda kuma dama ana faɗa bai kamata ba.
To ke wannan ƙaramar, yawwa.
Sunana Fa'iza Fashion. Ni dai duk abin da Sadiq Sani Sadiq zai yi, ba zan kushe shi ba, bana ganin laifin shi, jarumina ne, ina ƙaunarsa.
Comment, comment. Ai dama ba a hana ki kushe shi ba, Fa'iza Fashion, amma ai abin da yake da akwai dole a faɗa. Kawai overacting ɗinsa, nuna ya iya ya isan da yake yi, babu shi baya ci gabana, kuma a acting ɗinsa bai mun ba.
To, anya kwa kin duba dai sosai.
Ba magana Sani Sadiq ake ba? Sadiq Sani Sadiq shi ɗin fa, wannan jarumin da ake tunanin jarumi ne, a gurina ba jarumi ba ne.
Ƙwarewa ce ta sa ta yi wannan yaba, kuma haka ne. Haka jarumin jarumi ne.
Yauwa ɗan uwa, duba dai.
Shi ne ai.
Gau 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 gauraya da 'yan wasan Hausa. Jama'a, fatan shirin yana burge ku yadda ake fafatawa tsakanin mutum biyu. A madadin ainihin wato Anka da kuma Rano da suka ba da gudunmawarsu wurin nazari da kuma kafa hujjojinsu dangane da kwarewa ko rashin kwarewar wannan jaruman, muna muku godiya. Muna muku fatan alheri, Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Kuma da fatan idan mun ƙara neman ku za ku yi mana uzurin zuwa domin a ƙara kafa wasu hujjoji domin masu kallon mu. Masu kallon mu da suke cikin wannan ɗaki na ɗaukan shiri da ku kanku masu fafatawa, ina da albishir na musamman da nake so na yi muku. Kun san cewa Sadiq Sani Sadiq yana cikin wannan gida? A idansa da kunnuwansa ake gabatar da wannan shiri? Ina mai farin cikin gabatar muku da shahararren jarumi wanda ya yi suna a shirye-shiryen fina-finan Hausa, wanda ya samu lambobin girma kala daban-daban. Jama'a, ba kowa nake nufi ba, ina nufin Sadiq Sani Sadiq. Da Allah ku tafa masa.
To.
Kai ma ka gaure da 'yan kallo ke.
Na hautsina mun gauraya.
Ka gaure da masu suka da masu yabo. To duk wannan abu da ya gudana ya gudana ne a idanka kuma a kunnuwanka. Ka ji yadda aka ba da ƙalubale a kanka kuma ka ji yadda aka yabe ka.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Amma ya kaji a zuciyarka?
Eh to, na ji daɗi, na ɗan kuma ji zafi kaɗan. Saboda duk lokacin da aka yabe ka za ka ji daɗi, duk lokacin da aka soke ka, duk da cewa sukan na gyara ne, to dole zai za ka ɗan ji zafi. Idan ka ji zafi kuma sai ka lura cewa a'a, an taɓa ka ne domin ka gyara wani abu da ka yi ba daidai ba.
Wannan gaskiya ne.
So Eh, ƙwarai da gaske.
Abin da ya yi daidai kenan. A matsayinka na fitattun jarumi wanda kuma kake da lambar girma kala-kala a wannan masana'anta ta Kannywood, wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka jarumai domin samun gyara a cikin wannan sana'a ta fim?
Eh to, shawaran da zan ba wa 'yan uwana jarumai shine, gyara kayanka baya zama sauke mu raba.
Eh, wannan gaskiya
So idan ka yi abu, abin nan ba kowa ba ne zai kalle shi 100% ya yi daidai. Dole ne idan wani ya gan shi ya yi daidai, wani zai gan shi daidai, wani karkataccen wani.
Wannan gaskiya ne.
In ji Hausawa. So idan aka ɗan kushe ka, so ba abin ɓacin rai ba ne, an taɓa ka ne domin ka gyara. So babu ɓacin rai a ciki, sai dai gyara.
To kana so ka ce mun mai yabo yana da rana, mai ba da ƙalubale shi ma yana da rana shi?
Yawwa, yana da rana, eh, saboda idan aka ce ma kullum kana daidai, kullum kana daidai, To ba daidai kake ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh, dole ne idan aka ce kullum kana daidai, wata rana za a ce ba daidai kai ba, saboda ka daɗa ɗaura ɗamara ka gyara.
A matsayinka na jarumi, ka yi fina-finai da dama wanda bana ji za a iya irga su a wannan wuri. Amma idan aka ce ka ba mu, ko in ce ka zaɓi best three movies ɗinka, ma'ana fitattu guda uku a cikin fina-finan da kai, daga ina za ka soma?
Da farko zan iya ce maka akwai Ɗan Marayan Zaki. Na biyu kuma zan ce maka akwai Wani Gari.
Na'am.
Sannan kuma sai in ce maka akwai wato ainihin Adamsi.
Eh, wannan daidai ne, dole ne, dole ne. Akwai wani fim da nake jin raɗe-raɗen shi, duk da cewa ban gani ba, kuma na dan samu labari. Wani an ce ka fito da wata siga da wata kama da ba taɓa ganin ka da irin ta ba, wai ka sha rantal. Wani fim ne? Wace irin rawa ka taka a ciki?
A wani fim ne da ake cewa fim ɗin Kasko.
Kasko.
Kwarai da gaske. Saboda irin rawan da na taka a fim ɗin, gaskiya ban taɓa taka irin shi ba. Da yake kullum a kowane fim ɗina nakan yi ƙoƙari in zo da wani sabon abu wanda ba a saba gani ba.
Gaskiya ne.
So gaskiya wannan fim ɗin mai suna Kasko na zo da wani abu ne na daban wanda in ka kalla ma ba za ka ce ni ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda wani yanayi ne na daban kawai.
Gaskiya ne. A matsayinka na kai ne malamin jarabawar kanka da kanka, ka rubuta jarabawar kuma kai ne za ka yi makin. Kashi nawa, percentage nawa za ka ba wa kanka a irin ƙwazo da kake a cikin fina-finai?
Eh, to zan iya ba ma kaina kashi 70 haka.
70 cikin 100?
Eh, 70 cikin
Kai ku tafa mai da Allah. Sadiq Sani Sadiq, muna godiya, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin da albarka.
Na ganka da ƙunshi.
Eh, wato a raba ne na musamman da na yo shi ga mai kalubalanta na da kuma mai ainihin yabona. Kowanne ya Har da shi, har da ita.
Har da mai kalubalen? Ku tafa mai da Allah. To, in taya ka? Na riƙe ma jakar?
Wannan da na riko daga hannun dama, na riko shi ne ga Mai yabo.
Eh. Mai ƙalubale.
Wannan kuma na mai ainihin wato kalubalanta.
To ke ma ba ku baya. To masu kallon mu duka-duka, a nan wannan shiri ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ran gaɗaɗas Hafizu Bello shine ya ba da umarni, Tiwa Shaba ya gabatar. Godiya ta musamman ga Motion Picture da suka ɗauki nauyin wannan shirin. Ga mai buƙatar bibiyar ci gaban wannan fafatawa, sai ya neme mu a Gauraya Facebook, Gauraya Instagram, Gauraya Twitter domin ci gaban fafatawa. Amma ya kamata mu rufe da wata waƙa.